Chairman. Chairman.
Sai na Rasulullahi, Allah ya riko da hannu dan mutuncin Allah, Allah ya biya buƙata da yake Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin sayyidil khalqi ajma'in. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Mai girma zababben shugaban ƙaramar hukuma, ƙaramar hukumar Gwale, ƙaramar hukuma mai albarka, ƙaramar hukumar da gwamna ɗan ƙaramar hukumar ne, ƙaramar hukumar da ta fi tattara madahai masu yabon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Don yawancin wannan kaɗan aka gani, duk yawancin masu yabon Annabi na da da na yanzu, Allah ya sa wannan ƙaramar hukuma tamu 'yan wannan ƙaramar hukuma ne. Masu girma iyayenmu mazan jiya, Alhaji Bashir Ɗan Dago, Alhaji Bashir Ɗan Musa, Malam Jamilu Ƙofar Waika, ga sunan dai ba sai na kira sunan kowa ba, waɗanda ba a da aiki sai yabon Annabi Muhammadu, wanda su ma da hai idan suka zo canja tsari suke yi, sai ka ga mutum yana fara'a, amma idan aka yabi manzo Allah sai dawo yana kuka, ko mutum yana cikin ɓacin rai, amma idan masu yabon Annabi suka yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ka ga an cika da farin ciki. To wannan mai girma ciyaman ɗinmu shi ma masoyin Annabi Muhammadu ne, mun san shi a cikin wannan harka, ya gaji yabo da ƙaunar Annabi a gurin iyaye. Saboda haka insha Allah a gurguje za mu saurari kasida daga mutum ɗaya ko biyu daga madahai don i zamanto cewa a san madahai ne suka zo wannan local government mai albarka. Insha Allah zan gabatar da Malam Bashir Ɗan Dago da Malam Bashir Ɗan Musa, insha Allah za su yi mana kasida. Bismillah Malam Bashir, a fara.
Wa za ya kai ki balle fikiya matattarar mukamai? Wa za ya kai ki balle fikiya matattarar mukamai? Uwa a duniya, uwa a lahira, amma ga mu musulmai. Wa za ya kai ki balle babanki yau cikin ƙasai da sammai? Cikar sanin ki sai ranar mahashara nan a gane wace faɗin mutum. Uwar sharifai mai daraja matattarar mukamai. Yanayin lokaci haka za mu yi a gurguje insha
Kowa ya ce ya yi ka ƙarya yake ba shakka, duniya domin kai, lahira domin kai, ba a yi ba abu kamar sa Maulana Mukutari. Ni ina hango tsanani ko baƙin ciki, ina fara salati sai na komo bege, na kirarin ɗan Aminat Sayyidi daga Abdullahi Sidi Baban Qasim, ya Abu Ibrahim, ya ban Fadimatu, Fadimatu Zahra'u, musahihul hasnati zu izzan zu fadlin, ya alamul imani, ya gausi, ya gaisu, ya majiga Khadija kakan Hassan da Husaini, tun halitta ta ni fa nake ƙaunar karina yake begenka, ina hango baya a bakin cikin yayi sai baran da sururan bidai sai ya dalwara.
Ya Allah khairul wara faghfir lana ya rabbana bijah.
Ya mai sama Allah tabaraka cika ni da ɗumbin basira. In tsara yabona ga faira, ka ƙara aminci da tsira gufiyayyen annabawa.
Bege uban masu gata, Annabi Muhammadu Rasulullahi, ɗan Amina, manzan Allah. Duna tare da kai ya wadata, ya sadu da biyan buƙata, a gobe da yau ya rabauta, babu mai kukan gazawa.
Allah ya sa kuma wannan kujera taka ta zama ɗigon ɗan ba, ka duka yin gaba kenan har ƙarshen rayuwa. Mai girma ciyaman, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Masu girma, ‘yan uwana, yayyena, iyayena, abokanaina da ƙannena duka a ciki, ina muku barka da zuwa wannan guri mai albarka. Kuma ina gode muku ƙwarai da gaske yadda kuka sami damar zuwa domin mu tattauna, kuma kuka sami tsaiko na jira. A nan ina ba ku haƙuri a madadin ku, a madadin council ɗin ma gaba ɗaya, a kuma a madadin ku na manyan mutane masoya Manzon Allah, masu faɗar Manzon Allah a kowane lokaci. Ina neman afuwar haka. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana afuwa gabaki ɗaya. Abu na biyu, gaskiya na yi farin ciki matuƙa, kuma ban yi mamaki ba, saboda a cikinku na san akwai abokanaina a ciki, kuma na san su suna da hikima, suna da basira. A zamantakewar da muka yi da su na fahimci haka. Kamar kullum da nake faɗa, ni creator ne. Ni ba karatu ne da yawa ba gaskiya. Amma daidai kowa da irin baiwar da Allah ya yi masa. Kakan iya zama kawai ka yi assuming in nayi kaza, abu kaza ne kaza, abu kaza. Kawai na implementing kawai sai in ga yana yiwuwa. To me yasa yake yiwuwa ɗin nan? Kawai abin da nake kawowa kawai da abin da za ka yi, ka nufi abu tsakaninka da Allah kawai. Ka nemi taimakon Allah sai Allah ya iya maka. Tun ina ɗan yaro nake jin nake zuwa majalisin malam. Yankin mu ɗaya ai samu warure ya ka ga za a zo. Tun ina ɗan yaro nake jin, tun ina ɗan yaro nake jin. Har nan majalisinsa muke zuwa a ɗan ƙofar gida da yake. Baban Ruma. So duka wa'innan abubuwan, duka wa'innan abubuwan mu gani 22 a 15 aka ce mun. To shikenan. To okay, ba shi to sa waye ne?
Wanda bai sa bai sa har 'yan midiya.
Abin duka wa'innan abubuwan da muka tattauna ko kuma na faɗe su a yanzu, based on experience na kalla. Bello, ina ji kana zuwa ka ce min sha'irai, na ce, ah, yau muka yi alƙawari, ka gaya mun, ka manta ko kawai sai na bi shi a matsayin kawai ya gaya mun. So hankali na yana nan wancan kuma ina ta tunanin wancan security ɗin. So abin da na daɗa ƙarfafa gwiwa, da fita za mu yi ma da su gaba ɗaya. DPOs ɗin nan, mu je Ɗorayin nan dai mu tare a Ɗorayin nan. Me ake yi ne wai a Ɗorayin nan wai? Wane irin faɗan daba ake yi ne? Ƙarya ne, ni na ce ƙarya ne Alayhi Manzal, a Warure nake.
Gaskiya ne. Kai ka san rigima.
Ka gane? Yanzu na ce musu su tashi mu tafi mu je. Meye ne a ciki? Me ake yi ne? Su waye 'yan daban ne a gurin? Na gaya musu yanzu gobe dukkanin masu unguwannin da suke gaba ɗaya Ɗorayinta kowa ya zo. Duk wani ofishin vigilante da yake zo kowa ya zo. Kuma duk mai unguwar da bai zo ba wallahi na cire shi. Ba za ta yi cikin watan azumi mutane a dinga bin su ana ƙwace musu kaya, kuna ana kwashe musu dukiya, kuma ana fakewa da wai faɗan daba. Na ce to wai su waye 'yan daban a Ɗorayi, su waye? Sun ma san yadda ake faɗan daba? Kawai 'yan iska ne ɓarayi. 'Yan iska ne ɓarayi. Saboda haka 'yan iska ɓarayi. Saboda haka ba za ka ɗauko ka ce wai kawai mutane sun zo. Me wucewa Dai wani ma gaida zai tafi. An tare shi an ƙwace min babur ko waya, wani fan shekara. Ai faɗan daba ake yi cikin lunguna, za ku tafi ku je ku haɗu ku da su da abin da ya kamata ku je ku yi. So sai abin ya ban mamaki. So gaskiya abin da ya ja mu tsawon lokaci sosai, saboda akwai nan Yamadawan nan shekaran jiya. Kawai sai na ga to me amfanin sa a je a kama yara a kai su? In an kama su dai doka ta ce police su kama su ko su yi bincike, a kai su a yi musu FR, a kai su kotu. In an kai su kotun ma tara ake musu. Amma yaro da ana ɗaure shi shekara 5, shekara 6, full calendar, yadda baya ganin kowa ba mai kuma ba visit. Ya yi wata ɗaya biyu bai ga wanda ya sani ba, bai ga ɗan uwansa ba. In ka ce masa zo ka ci gaba da daba, alai tunani zai fa in fa aka ƙara kama ni fa wata shekara ɗaya zan yi. Amma yanzu ka kama yaro ka kai shi police station, an kai shi kotu, sati 2 an tura shi jan kunne, ya zo an ce lauya ya zo ya tsaya, ai me yayi ba kama shi da exhibit ba, waye sara, ina complainer, ina waye, ita kawo maganganu iri daban-daban, a ba da belin shi ya shige ya tafi. So wannan abubuwan za ka ga su suke lalata mana abubuwa da yawan gaske. Shi sa nan da muka yi security meeting wani ya tambaya, na ce duk abin da ka faɗa haka ne. Kuma mu ma 'yan siyasa mun yi contributing abubuwa da yawa. Shi sa nake so ni dai a wannan lokacin na zan yi avoiding wasu abubuwa da yawan gaske. Kawai abin da ban yarda da shi ba nake faɗa shine gaskiya ba zan yarda ka taɓa min ɗan Kwankwasiyya ba. Hujjata shine ɗan Kwankwasiyya ni abin da na sani ba mai rigima ba ne, kuma ba zai je ya ɗauko rigima ba. Amma haka kawai yana zaune a gurinsa ko yana wani program ɗinsa ko yana wani activities nashi, kawai ka zo ka sa mai sara ko ka zo ka wulaƙanta shi ko ku zo ku ce wai ya dame ku kun tsane shi. Ai ɗan doka ta ba shi dama ko ku turo musu 'yan daba. So na gaya mutane cewar ba zan yarda da wannan ba. Duk DPOs ɗin nan na gaya musu. Kar ku bari a ci mutuncin 'yan Kwankwasiyya haka kawai. Amma in ɗan Kwankwasiyya ya yi laifi to a hukunta shi daidai da abin da idan laifi. Amma kuma kar ku bari a je a farwa ɗan Kwankwasiyya a baya ba shi da gwamnati an masa, kuma yanzu yana da gwamnati a yi masa. Shi ne kawai hujjar. Wannan abubuwan da muke ta faɗa mun samu gaɓa ne muna faɗa, wasu suna faɗan kamar ko ba za a yi ba, wasu suna ganin cewar kamar ko a'a kawai siyasa ce ta sa muke faɗa ko wani abu. A'a. Ofis ɗina ma ina buɗewa ina cewa da 'yan daba duk su shigo. San dalili? Idan na ƙyamace su ba za su daina dabar ba. Duk wani abu suke nema. In kana hira da su za ka ji suna cewa wallahi makaranta muke so mu koma, kuma da gaske suke. Wasu suna cewa wallahi ɗan sana'a ko ɗan aikin nan muka samu kaza da sauransu. Kaga suna so wancan jungle ɗin da suke zama su yi so suke yi su daina. So idan baka jawo su ba, in baka zauna da su ba, in baka buɗe, yanzu wani kawai zo ya ce haba ni da nake zuwa ofis ɗin san zauna akan kujera Alhaji. To in yana zama kai kuma kana fahimtar halayyarsa sai ka fara gaya masa wani wai me yasa kai kullum sai kai ai ta wani cin magani kana da Allah. Daban nan fa ta ƙare da Allah. Haba me mai matsalar? To ni yanzu ranka ya daɗe na ɗan samu sana'a na fara ba aure zan ba, haka za ka fara jin labari ya fara fitowa. Nutsuwa ta zo sai fara gaya maka. Yanzu wanda muka zauna da su kuna kallon su wasu ma da raunuka, an yi faɗan gasa an yi raunuka an ji musu ciwuka an yi waye. Amma da aka zo a je a kama su na ce a'a ku je ku nemo min su, ku nemi iyayensu, iyayensu duk wanda ya yarda izo zan kira DPOs ɗin nan gaba ɗaya a zauna ku ɗauki bayanansu sun daina daba ku rubuta. A rage 'yan daba. Su da su za mu yi amfani tunda jagororinsu ne mun ba su assignment ku je ku nemo mana 'yan uwanku 'yan zara yanzu ku sunan ku matasan Abba Gida Gida. Wayancan ragowar abokananku sunansu 'yan daba. Saboda haka ku wanke su daga 'yan daba su koma matasan Abba Gida Gida. Tactics, technically sai kai ta ɗebo 'yan daban nan kana sawo da su layi. Kana ɗebo su kana sawo da su layi. A unguwarsu akwai asibiti, akwai waye. Sai kai da wane da wane da wane daga ƙarfe 8 na safe zuwa 9 azahar idan ta yi ku za ku dinga kula da asibitin nan.
Da wane da wane da wane, ku je sakatariya ku dinga ba da ruwa. Da wane da wane da wane, ku je fulawa da take LEA ita za ku dinga ba ruwa kullum, aikin ku kenan.
An samu abin yi.
Daba ta ƙare, ba ruwan ku da wani abu. Idan fa kuna yi, za a kawo mana slot na Karota, za a kawo mana corporate security, za a kawo mana civil defense da sauran abubuwa. Portals in an buɗe da waye, muna magana da wasu mutanen suna za su taimaka mana sosai. Za mu iya wurga ku a nan gurin. So wanda ba su je makaranta ba, muna da tunani da cewar me yasa amma sun je makarantar sun dawo unguwa suke zuwa su zo su zauna, kuma wasu ba su da inda za su samu abinci. So mun fara magana da wasu mutane har da kwamishina na ilimi Umar Haruna Doguwa akan yadda za mu zo mu ga waɗannan boarding schools ɗin ta maza, me yake faruwa a nan gurin. A ba mu slot kamar mutum 100, 200. Sai mu wurga su boarding school maimakon prison. Kai su prison, prison ɗin nan wani abu za su koyo kuma su yi waye. Amma can school ɗin ka zo ka mai da su, ba za su ga sigari ba, ba za su ga wiwi ba, ba za su ga ƙwaya ba. Ba makami, babu komai babu. Kawai in ka je ka killace su kawai za su zamanto cewar suna ma hannun gwamnatin. Daga maimakon ka kai su prison, ka kai su makaranta, an killace su a makaranta. Saboda waccan makarantar da safe ne za ka dafa musu shayi ko ka dafa musu kunu, za su sha su ƙoshi. Haka dama ake a boarding school, kowa ya yi abun nan ɗinsa. Rana ta ɗaga a dafa musu abinci, shinkafa da miya ko shinkafa da wake ko kuma dai tuwon shinkafa ko wani abu makamancin haka. Dare ya yi a yi musu taliya da ɗan abun nan. Kowa sai ya je makwancinsa ya kwanta. An je breakfast, an tafi makaranta, an dawo break, an sake komawa makaranta. 3 zuwa 4 an tashi, an ɗan je filin wasa, an ɗan yi ƙwallo, an gama, an yi wanka, an dawo an shiga makaranta. Har tajawid ana yi a ciki. Sun gama za a ce musu ƙarfe 9 kowa ya bacci. 9, 10 kwanta. Asuba sun tashi an samu kwanta. Ƙwaƙwalwa za ta abun nan. So abin da ya sa na kawo irin wayannan abubuwan, na kawo ne saboda na san kuna da lokuta na mustajaba. Duk mutumin da yake da kusanci da yawan ambato na shugaba sallallahu alaihi wasallam, to za ka same shi addu'arsa ba ta da hijabi. Kuma ya san gaɓoɓi na addu'a, ya san gaɓoɓi na lokaci wanda idan ya ɗin yana yi shi kenan za ta wuce. Kuma lokacin da wani ma za ka ga shi bai ma sani ba, a daidai lokacin ne kawai shi in ya zo kawai kalmar shi ƙafarsa zai yi, ya ci ya ƙoshi kawai, kawai sai dai ka ji shi kawai yana waƙoƙinsa da ya saba. Wannan waƙoƙin da yake yi yana idar da baiti ɗaya biyu ne ya rera sai ce Allah ka shiryi 'yan daban da suke gwale. Kaga wa'annan da kuke bayan Allah da kuke nan gun, kun wurgo mana wata addu'a da za su Allah ya taimake mu akan abin da muka sa gaba, duk wannan abin ita ce. So a gurguje saboda yanayi na lokaci, akwai samarwa da sha'irai aiki ko da casual ne. Ai ɗan sha'iri ya wuce yayi casual. Ai ba ɗan casual ba ne ba shi. Me ake ba wa ɗan casual? Casual ai ɗan wani abu ne ake ba shi ko ba shi da aikin yi, ba shi da shi kansa yabon annabin aikin yi ne. Eh, ka yabi annabi aikin yi. Wani in ka sa masa abin magana yi ta minti ɗaya ma ba zai iya ba. Ya faɗi yadda ake, kuma duk wanda ka ga yana yabon annabi ba da kai yake ba wallahi. Ka same shi da ilimi, sai dai wawaye waɗanda suke da wauta ana iya samu. Amma dai magana ta gaskiya irin ku da kun ga shekaran jiyan jiya da shekaran jiya da jiyan jiyan jiya da yau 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 ɗin, kuma goben ma ga ku, yau ga ku, goben ma ga ku. Alaji. Ba wata waƙa da aka taɓa ɗagawa taku aka kalle ta aka yi mata wani kallo da wani isgilanci ga Allah ko isgilanci ga sahabbai ko isgilanci da shugaba. Ni dai ban taɓa ji ba, ban ganta ba. Zunzurutun yabon manzo Allah ake yi da zunzurutun faɗar yadda manzo Allah yake, da yadda shugaba yake mu'amalar rayuwarsa da iyalinsa, da yadda yake rayuwarsa da sahabbansa, da yadda yake rayuwa da al'umma mabiya. Masu yi masa wauta ma da yadda yake rayuwa da su, da yadda yake abun nan. Wata waƙa in ka ji wata waƙar ma da kuke sai ka ga tana tunasarwa ce da kuma tausayi irin na manzo Allah. Eh, inda zai rama ma bai rama ba, kuma yayi alkhairi inda zai yi kaza.
Su zunzurutun jami'a ce, university ce fa nan gaba ɗayan ku nan muke kallo. Ko professors ne a nan gurin, iya abin da kuke yi wani abu makamancin haka ƙololuwar ilimin su kenan. Ba ƙirƙira ba ce? To kun ƙirƙira abin da professors ma ba su ƙirƙira ba. Kun kawo abu cikin ilimi, kun yi abin da su ma ba su yi ba. Amma ka zo ka ce ɗan casual alaji. Kawai ma abin na ba su allowances, a ba su kayan aiki, me suke buƙata ku je ku rubuto ku kawo a gani. Sha'irai ne na manzo Allah da suke zama a ƙaramar hukumar Gwale. Standing order za a yi musu, menene ga dai buƙatar su nan. Amma yanzu zan zo in ce na sa ɗaya daga cikin ku a casual. Ka gane ba da casual ɗin ne ba. Ba kuma ina ganin ba wani abu ne ba mai girma, a'a. Ɗan casual. Idan na zo na samu waɗannan yaran, ina da tunani duk sun yi list, duk group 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 ɗinsu, za ku ga yadda zan yi da su. Wasu ma wallahi gona zan kai su. Gona fa sosai fa. In ce nan gonan na kawo ku kuma noma za ku yi. Eh, zan ba su kwana 90, kwana 110. Na haɗa su ko damuna ko rani. Ta kuma ce wannan gonar taku ce na ba ku aro. To yaya? In ce ba ruwanku. Za a kashe kaza, za a kashe kaza, za a kashe kaza, kuɗin motar ku kaza. Ku je ku fara an gani. Eh? Wallahi ranka yadda wani baya zuwa sai in ce ka rubuta. Wani ba zai iya ba sai in ce ka rubuta. Amma daga sanda ya je wata rana ka ce masa gona ta yi kyau, ta yi yabanya, cewa da sauran, sai ka ce ku je ku tattaro shi, ka ce je ni ga ɗan wani abu a je a kewayen gona. Da ya je aka kewaye gona sai ya ce a yanzu nan duk namu ne. Saboda mun cushe. To sai mun ƙirƙiri abubuwa. Ka gane a wurga, wurga muna da yawa, muna da yawa, akwai abubuwa da yawa. Gwamnati ba ta wata abu zuwa zamuyi mu nemo a gurare da sauransu. Darakta zuwa zamuyi mu nemo a gurare da sauransu. Wasu abubuwan za mu iya kallo. Mai girma darakta, ka gan shi shi ma masoyin manzo Allah ne. Kuma yana tare da ku 100%. Kuma yanzu a zo a ce darakta masoyin manzo Allah mai wa manzo Allah yabo. Eh, ba mun zaliya sunan sabon nan da yake wa manzo Allah yabo. Hassanu, Hassanu. Yanzu kamar Hassanu ne a fada a ce Hassanu wai a sa shi a yan casual. Takanas fa takanas shugaba yake sa a kira shi. A sa masa kujera. A ce yayi yabo, ya kalli shugaba yayi wa shugaba yabo.
Mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u.
So ya zo yi masa yabo, yaba yabo manzo Allah sai yayi murmushi, yayi murmushi. Ka san in mutum yana murmushi na jin daɗi, zuciyarsa ce take fito da abun, shine conscious. Conscious ɗin ne ke fito da abu sai ido ya bayyana shi da fuska. Amma akwai wanda idan conscious ɗinsa yana abu ma fuskarsa ba ta, abin da conscious ɗinsa take fuskarsa kuma daban take. Amma ka ga yadda malamai suka siffanta yadda conscious ɗin manzo Allah yake ba da saƙo a fuskarsa idan yana yaban. Sai suka nemi sa ko nemi casual ko abin nan makamancin. Ai casual ɗin kai dai ai ta yaran mu ce ko? Wannan sai dai mu ce musu za mu yi wa 'yan sha'iran mu wata standing order da za mu taimaka musu saboda wani abu makamancin haka. Tsarin rabon da kayan abinci mun fara. So yanzu ma dai na ce a lissafa mun ku kafin ku tafi. In Allah da kowa ya tafi da nasa, amma shi wannan na Dangote ne. So shi ne aka gaya mun mutum 15 ne ya sha'iran da suka zo. So amma kuma na ga aƙalla an sami 23. So a nan gizo yake saƙar, don yanzu har na ce a ware mutum 15 na sha'irai. Sannan kuma ga ragowar wajen mutum bakwai a ƙasa ko takwas ba sa ciki. So shi sa kuskus ɗin da muka yi da sakatare kenan ya ce in rubuta takardar tura masa yanzun nan a ɗauko kayan a kana. A to ta yawwa ta Dangote. So abin da za mu yi shine guda ɗaya ba wai shi kenan mun daina ba. Za mu yi na federal government, za mu yi na Abba Gida Gida. Shi na Abba Gida Gida ma akwati akwati za a yi. Excellency ya ce akwati akwati yake so a yi shi. A yi shi akwati akwati. Yawwa, kowace akwati da suka yi zaɓe an san shugaban wannan a bayar a je a ba mutane. Yawwa. Ni a mazaɓata ina da akwati 30. Akwati 30 ba ruwana da ita, ina shugabannin akwatunan ku je ku ɗau kayan ku. Kuka san wanda suka je su za ku abin nan ɗinsu.
Ina abun nan federal government suka fito za su faɗi secretariat ko? In sun faɗa sai a zo a yi. To ga sha'irai dai ina daɗa sayawa, idan an zo na federal government ɗin na sake samun su a ciki. Eh, domin su sake abun nan akai. So a gurguje, samarwa sha'irai wakilci a ƙaramar hukuma. SA ɗin da muke ma an dakatar da mu. Saboda mu ba elected chairman ba ne ba. Interim Management Committee Chairman. IMCC. Sunana IMCC. Yanzu na je taro ofis ɗin deputy gwamna sai in ce IMCC Gwale Local Government. Shikenan kawai. Eh. Simple. Kuma ina da full power da zan zo in ce a nan ƙaramar hukumar Gwale kaza za a yi, kaza za a yi, a bar abu kaza. Executive power. Aka ce kaza za a yi, kaza za a yi. Amma ba ni da wannan ƙarfin in ce na kafa wani as kaza. Ai da na yi. Aka yi calling attention cewar a canza su su zama wani abu daban. So idan an canza su sun zama wani abu daban, shine abin da zan mayar da su wannan harkar casual ɗin ta koma wannan kwamiti ɗin. Tunda nan inda a ce ba ku da tsari ko ba ku da ƙungiya ko ba ku zo nan ba. Ba ku zo a natse ba, ba ku zo a cikin shiri ba, ba za ku zo ma mu tattauna wayannan abubuwan ba. Wannan shi yake nuna ma cewa mutane they are well arranged. Saboda haka idan mun zo wannan forum ɗin shine za mu zo mu yi amfani da shi a matsayin kwamitin sha'iran ƙaramar hukuma. Yanzu ba za ka zo ka same ni na yi SA education ba, sai dai in ce ma chairman education, sai dai in ce ma chairman na lafiya, sai dai in ce ma chairman na aiki works, sai dai in ce ma chairman na agric, sai dai in ce ma chairman na kaza. Ka gane? Ni chairman ɗin, amma fa ina da members ɗinsa a ƙasa, ina kuma da sakatare. So haka su nan zaka zan ni ne chairman na works, haka zan kira members ɗina da muka zo muka za mu zauna da su a nan, a ba musu takarda, muna da aiki kaza, muna da kaza, akwai kaza, akwai kaza, sakatare yana rubuta da waye. So a haka a kwangila kaza ina aka tsaya, guri kaza ɗan wannan su za su yi ta monitoring wannan harkar works ɗin. So idan mun zo mun ce mun kafa kwamiti na sha'irai, ko za ku dinga kallon cewar me yake faruwa a ƙaramar hukumar mu. Wane sha'iri ne wanda zai sauɗa layi? Darakta, kana son gani na ne a nan tsaye da kai? Ok. Wane sha'iri ne za mu zo mu yake so ya sauɗa layi? Sai a ɗan sauka, sai a nemo shi a nusashe shi. An yi crisis da yawa a Gwale. Gwale abin da ya sa Gwale ba abin da bata haɗa ba. Ba abin da bata haɗa ba. Yi haƙuri, ni na fito daga layin Tijjanawa. Eh, wasu sun fito daga layin Ƙadirawa. Uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. Ba na jin ni ban taɓa ganin ɗan Izala yana yabo ba. Ku yi haƙuri idan akwai ɗan Izala ko? Eh? Yawwa. Saboda sun ce menene? Bidi'a ne. Sai bidi'a ne. Amma problem ɗin shine ni ba ƙyamar kowa nake yi ba akan abin da kake ganin za ka yi. Fahimtar ka ce, riƙe taka. A cikin mu ma akwai basa gurbi. Akwai bara gurbi da yawa. In ka ga wani abun sai kai dariya, sai ka tafi. In ka ga wani abun sai ka ga cewar kai, ina ma dai, ina ma ka tafi. To haka duk zaka wani abun ba za ka iya kawo ba da ka ƙi abun a zuciyar taka. So in wannan ya zamanto haka zai zamanto zai taimaka mana. A ce ga wani jadawali ko ga wani saraki, ga wani jadawali da mu da ku, ƙaramar hukuma ta san da zaman ku, wannan zai taimaka. Eh, wannan zai iya sa wa a sami, zai iya sawa a sami sauƙi, a sami abun nan. Ranka ya daɗe, sannu da zuwa. Sannu da zuwa. So wannan ne zai iya sawa a samu wani platform. Eh, dama kuna da shi, sai mu nan local government sai mu yi amfani da shi. So hakan za ta sa kawai sai mu je ziyarar sallah. Muka shirya ziyarar gwamna, shi wanda ake ziyarar sallah da za mu je. Sai mu kalla. Yanzu idan na ɗauke ku muka tafi government house, muka je muka zauna muka yi abun nan, ko zama muka yi muka fara yabo, ya fara jin ɗan tambari, shi ma ahali ne. Ya ce wai me yake faruwa a gidan nan ne? A ce ai sha'irai ne suka zo da su da ciyaman ɗinsu. Ka gane?
Suka rasu ko kasuwar to shi ne ba PA na samu a mota an je gida a ba iyalan Alhaji.
Fine. Na gode. Haka tsarin Allah yake. Ni ma gashi an ce a je a kai wa iyalin Alhaji na shinkafa kaza kaza aka aiko. Kana zaune. Eh to, idan muka tashi sai mu yi haka. Wannan zai taimaka mana cikin yardar Allah. Amma mu yi shirye-shiryen da wuri. In ta kama ma ni akwai wani abu ban binkita ba, an ce wai an hana wani majalisi ko an hana majalisi ko ba a yin majalisi ko wa da sauransu. To
Akwai dai waɗanda Allah ya nufa suna idan aka ɗan samu ɗan matsaloli.
ake samun matsaloli, ake rigima a zuwa yi.
Su suke ɗan samun matsaloli su ma.
Abdul Jabbar, yaushe aka sa ranar walimar nan? An sa? Idan an sa, wayannan su ne manyan baki nan gidan da sallah. Yayi? Su zo ku zo mu cashe da mu da 'yan Kwankwasiya mu abubuwa maimakon mu zo mu ta kiɗe-kiɗe mu ta waye da sauransu. Sun zo sun kawo min takarda za a yi walimar sallah, za a yi kaza, za a yi waye da sauransu. To a zo dukkanmu duk masoya ne. Masoya duk ba wanda zai zo nan ba, ba wanda maƙiyi ba zai zo nan ba. Masoya Abba Gida Gida, masoya Kwankwaso, masoya Kwankwasiya, masoya jihar Kano. Mu buƙatar mu kenan. Shi yasa wani platform ne da mu wanda kawai na ƙaunar juna ne. In ka fahimta ka fahimta, in baka fahimta ba sai mu ƙyale ka a haka. So wannan shine abin da muke kallo. Tallafin kayan sauti za su rubuta, darakta ku rubuta. Ba mu ce wani abu ba, ku rubuta. San sa kuna da studio ne? Ba ku da studio. Sai dai individual ɗinku wataƙila personal wani yana da nasa studio ɗin. Eh?
Ai abin da yake magana ke.
Ka gani?
Muka samu ofis ai studio sai a yanka ta kamar ta samu.
Aka samu ƙato aka raba shi, akwai gurin zama, akwai inda za a ƙera studio, a zuba kayan studio. Wanda abin yanzu ya zama dole sai an
Wannan ma aka samu. Inda ya zo zama zamani sai da zamani ke ƙwarai. Ba laifi.
To kaga yanzu wataƙila suna nufin za su kama ofis kenan. Kama ofis, ina za a samu ofis ɗin? Location ɗin zai yi ma gurin ko yaya abin zai kasance? Eh? Duk ba mu da kafa out, duk sun siyar. Da sai mu je mu gina kafa out ɗin. Wallahi, wallahi. Da sai mu je mu yanka mu ce na Gwale ne mun ba ku, mu gina ƙaton falo, mu gina ƙaton studio ɗin, mu sa kujeru a ce wannan sha'iran Gwale Local Government ne. Duk duniya ba inda ba a san ku ba. Yes. So a tafi dai tafi a hankalin magana. Ban sani ba ko idan diyan mu ta wuji-wuji ta zo ko ita za ka ba mu, mu sai mu zo mu ɗauki gaɓaran mu kafa su abin nan ɗin a nan. Tunda titi ne. Mun tura darakta a yi mana ƙoƙari lallai MD KNUPDA ya ba mu ƴan rumfuna aka yi a wuji-wuji. Daga Lale Sinima abin da ya tafi haka duk shaguna za a yi. So idan an ba mu ta Gwale Local Government za mu yi amfani da ita ƙaramar hukuma. Amma ita ta wannan in an ba mu sai dai in zo in roƙa ni ma a nan. Idan na zo na roƙa sai mu ce to a ba mu ko leasing ne a yi mana. Gurin dai mu ne a gurin. Za mu dinga haɗuwa mu ne masoya Ƙadirawa da Tijjanawa da masoya Manzon Allah, wannan gurin namu ne, ofis ɗinmu ne, studio ɗinmu ne da komai na sha'iran Gwale Local Government. In wani abu ne mu dinga ba local government duk wata.
Shi kenan.
Ko da za ta ce gunta ne, nata ne, mallakar ta ne, to mun yadda, amma duk wata za mu tsakuro wani abu mu bayar. Sai ka gani an samu abin da ake so cikin yardar Allah. So idan an samu ɗin kuma ba a samu ba, ina ganin mu fara mu rubuto tun yanzu ma, duk da haka dai za mu rubuta. Za mu kawo sha'iranmu za su rubuta, za su kawo suna nema su siya ofis, wai su gina su samar da ofis don su yi studio wurin tattauna meeting da sauran activities nasu. A tallafin karatu gaskiya a kansa muke. Baba kai ka sani duk wanda yake son ya koma makaranta drop out, ka rubuta takarda, na ce ka rubuta, ba mu da wani limit ko wani waye. Ilimin nan ma kyauta yanzu ake yin sa. Secondary school, primary school, ka zo ka yi, ka je ka shiga ka yi. In ka gama ka zo mu gani ina ya kamata a wurga ka, a wurga ka. Yanzu ma jami'a ta zo mana daga Dutsen ma. Suna lecture a Gwale Local Government, da yawa mutane ba su sani. A ciki. Sun bani admission last week da na je na matse su ma na ce kai wallahi ta kaina ma za ku fara. Suka ce mai, na ce wallahi sai an ban admission ɗina.
Aka ce ya aka na sa rigima fa sosai fa. To ya kaza kaza, ya za ku dinga zuwa kuna anshe kuɗaɗen mutane a ƙaramar hukuma kuma ba admission, nawa kuka ba Gwale? Ai kaza kaza kaza. Nace to zan kawo muku yara 500. Ai yayi waye waye kaza da kaza da sauransu waye. Nace to yanzu ina sauraron su, Bashir muke jira ko ya ba mu adadin abin da za su ba mu. A Bashir Hausawa. Okay. So idan suka zo suka ba mu 200, an yi zaɓen gwalsu, za mu kira su, za mu rantsar da su, za mu gaya musu su je su nemo mana ɗalibai. 'Yan siyasa ku kawo, yara 'yan daba ku zo, waye kowa ya zo. Abin da nake buƙata ku zo ku shiga makarantar nan. Muna da santa a nan ya GS, jikin Gwale GSC ne ko? Da abin a nan ake laksu. Na ake laksu. Ka gane? Very easy. Idan a gyaran ya kake tattakowa za ka yi, ɗan jami'a ne kai, Dutsen Ma University, Federal University, Dutsen Ma. Ka gane? Za ka zo ka shiga kai laksa hankali a kwance. Laksa full time, akwai part time. Kuma ba ka da kuɗi ma shikenan. Sai ka je ka abin ka biya su bashi. Ka ga su ake ai karatu. Ranka ne. To wayannan yaran muka zo muka tattara mutum 500, 300 suka zo suka shiga. Mun yadda ku rage mana, in za mu biya 60,000 60,000, nawa za ku rage mana? Ta inda ka tura neman clearance za mu biya wa mutum 500, aka baka kuɗi sai ka ba su. Kamar yadda Kwankwaso yake, sai ka biya musu ma na shekara 2 ko 3 har su gama. Kuma ba zai yiwu ba sai ka ga ka dinga biya musu a hankali ɗin. Sai kuma kai musu group. Ko wani zai zo ba kai ba, in suka zo in group ƙarya kake harkar ilimi ka ce ba ka taimaka musu ba. Normal. So tallafin rage raɗaɗi is good individually, ƙofa ta ni a buɗe take. Eh. Ƙofa ta a buɗe take. Marasa lafiya, wani abu ne ya faru, a zo a yi. Zan yi insha Allahu rabbi. Eh, tallafin rage raɗaɗi dole ne, ko abin da yake so kenan. Musamman ma mu. Kuma babban abin da za ku yi shine, ba na so in shigo da ku siyasa ne ka'in da na'in wasun ku suna yi, suna da ra'ayin kuma. Ka gane? Saboda wani yanzu sai a ce ya koma ɗan Kwankwasiya, ai Kwankwasiya yake wa aiki ko kaza da sauransu. Kuma shi masoyi irin wannan kowa da ya sunanta APC da NNPP, Kwankwasiya, duka akwai masoyan ku rututu. Ba wani bambanci gaba ɗaya akwai masoyan ku. Yes. Gani? Akwai masoyan ku rututu. Haka su ma a cikin su APC akwai masoyan ku a APC rututu. Saboda mai ai ba mu kaɗai ne masoya manzo Allah ba. Su ma wayancan ɗin ai masu ƴan uwanmu ne. Eh, kawai bambancin wani abu ne na siyasa na abun nan na aka hidimta al'umma aka bambanta a nan. So a gaskiyar magana casual ba zan iya sa kowa a harkar casual ba, kawai ina ganin standing order za mu yi. Sha'irai tsarin rabo da gwamnati yake in Allah ya yarda za mu yi duba a kai. Yanzu ma mun fara samarwa da sha'irai wakilci a ƙaramar hukuma. So wannan mu mai da shi kwamiti. Duk officially aka tura mana muka mai da su kwamiti. Wannan social media namu da kuke gani su ma mun mai da su kwamiti, amma kowa yana kan SSA kaza, SA kaza, NYPE duk suna nan, amma na mai da su kwamiti a rubuce. Amma physically idan sun san menene ne a ciki. Tallafin kayan sauti a studio kenan. A kama office sai muyi bill. Ko idan aka kama office ɗin kuyi bill. Nawa ne ake sayar da kayan studio ɗin? Nawa ne kaza, nawa ne kaza, ku kuka sani. Rubutu ga abin da ake siya. Sannan sai ku kama office ɗin sai kuyi studio. Wonderful one. Eh, wanda idan kun zo za ku shiga kuyi activities ɗinku lafiya lau. Kowa ya zo ya san yadda za ku ɗan caji wani, ya san yadda na waje zai zo, wata ƴar sayyada ce za ta ɗan buga waƙa ko wani abu ne. Eh, ɗan da ɗan samun kuɗin shiga. Insha Allahu rabbi. So mu rubuta da wuri saboda abin da nake mutane sai ina da sauri, ba sauri da ni ba. Idan ba mi ba sai na yi nisa can na tafi sai ka ce za ka dawo da ni kuma nan. Ka gane? Na fi so in na yi abu kawai na yi shi na wuce wurin. Sai dai kawai next. Sai mu wuce sai ka a lot ka tara abubuwa da yawa ka yi shi. So a lot saboda haka saboda yanayi na lokaci. Eh, kuma in Allah ya yarda shi wannan tallafin karatu ɗin abin da ya kamata kenan. An gani akwai wanda yake karatu ko zai biya kuɗin makaranta ko wani abu makamancin haka shi ma Sha'irai ne ko a cikin 'ya'ya mabiya haka a rubuto a kawo. Ko Malam Munzala ka ban har daban matata zai je ya danƙa mata. Duk tare muka yi makaranta ce da ita da shi da ni ajin mu ɗaya Islamiyya. Eh.
Kusanci na gaskiya.
Eh. So akwai abubuwa da yawa saboda yanayi na lokaci. Amma dai ni ina ganin idan ban manta ba, in ban manta wani abu ba, sai dai kawai muku fatan alkhairi. Kuma Abdul Jabbar, a je sakatare kan faya a ba sakatare wannan. Eh, amma wannan shi ya ce debit ɗin already ya sa 14, 15 ne. Ka gane? 15 ne. So pieces ne na Dangote da yake bayarwa ake raba. So ka ce zai yi clearing ɗin 15 ɗin nan ya kawo ta yanzu can ba kafin su tashi. Kawo ta yanzu nan kafin su tashi mu gani. Amma idan ka ce masa ka ga kan fa ga abin da ya faru mu ga babu a ƙasa ne. Ba shi kawai karanta ƙasan zai ma kawai zai mun bayani. So akaramakallahu masoya, wannan shine a gurguje. Ko ba a gurguje wancan yadda na cinye wannan lokacin malam ana zaune gashi an cinye wancan a wannan. Akaramakallahu. Eh, a normal yanzu nan na je can gurin sallah zan yi mu sake shiga.
Allah ya saka da alheri.